Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajjo take cewa, "Wayyo yayan Mudanda, akwai daɗi wallahi," ta faɗa cikin tsananin farin ciki. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. She can't just wait ya kira ta ta faɗa mishi ta sha madara. Kwalin ta ƙura ido tana ƙoƙarin karanta abin da yake jiki, amma sam ta kasa faɗa daidai. Hollandia ta faɗa tana raba waɗan. Murmushi ta saki ta ajiye sauran ta fito ta hura wuta. Babu ɓata lokaci ta ɗora naman, ta jajjaga kayan haɗi, ta dafa shi in local way da za ta iya. Addu'a take Allah ya sa kan Ladidi ta fito, bata san ta fito yawon gidajen masu kuɗi kamar yadda ta saba ba. Ta yi tunanin tana ciki, ganin ta gama bata fito ba yasa ta fara kai tukunyar ɗakin su. Kafin ta leƙa ɗakin sai ta ga wayan. Yauwa, hakan ya fi daidai, ta faɗa. Ƙaramin kwano ta ɗauko ta saka cinya da fifiye ta kai wa Hanne. Hanne ji ta yi kamar za ta mutu saboda daɗi. She can't believe Hajjo ce take wannan abubuwan, wai ita ce take girki har da kaza. Godiya ta dinga yi mata, komawa gida ta yi ta sake ɗauko wani kwanon ta ɗebo naman ta kai gidan su Ami ta ba su. Su ma godiya suka dinga mata suna mata addu'ar Allah ya biya buƙatunta. Tana komawa gida ta ɗauko ɗaya cinyar daidai inda tsokar take ta zauna ta fara ci, bata bar komai ba sai ƙashi. Inda take korawa da wannan madarar, ko kaɗan bata rage wa ƙannenta madarar ba, sai dai kazar ta rage musu. Ji ta jikinta ya mutu, cikinta ya cika dam saboda yawan madarar da ta sha. Haka ta dinga nishi har bacci ya gaba da ita. Sanda ƙannenta suka dawo har ta ji dama-dama, tana farkawa ta ba su sauran kazar suka ci, sannan ta ba su kuɗi su siyo awara da dankali wajen Hanne don ba ta iya girki. Sallah ta yi ta koma bacci. Bayan ta farka sai wajen ƙarfe 5 take jin ta wani iri, lokaci guda ta ji daban kamar ba ita ba. Da sauri ta tattara ƙasusuwan gidan don kar Ladidi ko babanta su gani. Sai da ta gama ta yi sallah ta koma ta zauna tana jiran a zo kiranta don su yi magana da Mudassir. Har lokacin cikinta dam, don kamar yanzu ta ci abincin. Mudassir na zuwa ofis ya tarar suna shirin tashi, gaida shi suka yi, assistant ɗin shi ya yi mishi handing over. Tsaya dube-dube ya koma ofis ɗin shi ya zauna. Ƙarfe 5:30 duk sun tafi sun bar shi kaɗai, sai kuma waɗanda suka kwana a kamfani. Wayar shi ya ɗauka ya kira lambar Ammi. Daman Ammi ta daina ɗaukan kira, sai dai tana gani za ta aika a kira Hajjo. Shi yasa sai ya kira sau biyu zuwa uku ake ɗauka. Yanzu ma sai da ya kira sau biyu aka ɗaga. Gaida shi ta yi, amsawa ya ce, "Hajiya Hajjo, ya kike, ya gida?" Lafiya lau, ta amsa mishi cikin sanyinta. Ya jikinka? Ta tambaye shi. Da sauƙi, ya amsa mata. Kin ci abinci ko? Ya tambaye ta. Eh, ta amsa mishi. Me kika ci? Kar ki ce min taliya, ya faɗa yana gyara zaman shi. Kaza da madara, ta faɗa tana murmushi. Inye? Hajiya Hajjo ta yi abin da nake so. Ki faɗa min, kin ji daɗi sosai? Ya tambaye ta yana dariya. Eh mana, sosai ma, ta amsa mishi cikin jin babu wani damuwa a tattare da ita. Yau wato wannan daɗin kaɗan da wanda zaki dinga samu a gidana. Insha Allah kullum sai kin yi brush da kaza da madara ma, sai in kin ce baki sha kuma, ya faɗa mata yana murmushi. Cikina ya man nauyi sosai, ta faɗa tana shafa cikinta. Dariya Mudassir ya yi saboda yadda ta yi magana. Ayya Hajiya Hajjo, sorry. Ƙila lori kika yi da yawa, wani irin madara kika saya? Hola Hola Nadiya, ta kira mishi sunan da Mudassir ya nutsu ya kasa ganowa, sai can ya tuna. Kawai dariya ta ƙwace mishi da ƙarfi. Me kika sha? Ya sake tambayar ta. Kamar yana kallon ta. Maƙale mishi kafaɗa tana cewa, ban faɗi dariya kake min. Na daina, faɗa min, ya faɗa yana riƙe da bakin shi don kar dariyar ta kubce mishi. Ni dai a'a, ta faɗa mishi, na ji. Sunanta Holandiya. Guda nawa kika saya? Ɗaya. Kai Hajiya Hajjo da akwai tattali. Ku duka za ku sha ɗayan? Ya tambaye ta. Ni kaɗai na sha. Idanuwa Mudassir ya zaro ya ce, kwalin ƙarami ko babba?
Ba ƙarami ba ne ni dai. Dariya Mudassir ya ƙara yana cewa, ai dole cikin ke miki nauyi, ba lokaci guda ake shanyewa ba. A hankali ake sha, kin ji ko, ya faɗa mata. Eh na ji, ban ƙarawa. Yawwa Hajiya ta. Ni ba Hajiya ba ce, ta faɗa mishi. Ai insha Allahu baki wuce wannan shekarar baki je hajji ba. Dole in har kika kasance matata in rinƙa kiran ki Hajiya saboda zan rinƙa kai ki kina sauke farali. Ya faɗa mata cikin maganar gaske. Idanuwa Hajjo ta zaro daga inda take tsaye ta ce, da gaske za ka kai ni Makka? Ta faɗa voice ɗinta na rawa. Insha Allahu zan kai ki wurare da dama. Zan kai ki yawon buɗe ido. Zan kai ki wurare daban-daban insha Allah. Amma sai kin ce min I love you, ya faɗa a hankali. Saboda ya san yanzu na ta koma yanayi irin nasu na ƙauye. Duk da ya san cewa ba ta iya faɗa masa hakan ba, saboda yanayin rayuwar da suka taso, babu abin da yake da daɗi kamar koya wa mutum yadda kake son ya yi rayuwa da kai. Yana jin daɗin abin tsakaninsu. Hajjo ta san abin da kalmar I love you take nufi, shi yasa take jin ba za ta iya faɗa ba. Please ki faɗa min, kin ga bana jin daɗi, amma ki faɗa min zan ji sanyi, ina jira please, ya faɗa mata cikin sanyinsa. I love you, ta furta voice ɗinta na rawa. Yawwa my Hajjo, I love you more. Kin san ban san ki ba amma Allah ya riga ya ɗora min san ki, ya faɗa mata abin da ke zuciyarsa. In ka zo ban yi maka ba fa ko ban maka kyau ba, ta faɗa cikin fargaba. Ai Hajjo ko ke makahuwa ce, ban san yadda zan faɗi maganar da Hausa ba, wato in baki da ido, hannuwa, ƙafa, still zan aure ki, ya faɗa mata babu wasa. Daɗi Hajjo ta ji cikin ranta, sun daɗe suna waya, don har aka yi sallar magariba ya je ya umarce ta je ta yi ya sake kira. Suna waya har kusan sallar isha sannan suka yi sallama. Tunda suke waya bai taɓa bayyana mata abin da ke ranshi kamar na yau ba. She felt like ya bata gaba ɗaya zuciyarsa. Ya mata alƙawura da dama, ya faɗa mata abin da yake ji game da ita. Hirarsu yau ya fi kowace hira daɗi a duniya. Bayan ya yi sallar isha ya dawo ya ɗan duba abubuwan ofis ɗinsa, wato ayyukan da ke jiran shi. Ya yi ta aiki zuwa ƙarfe 10 na dare. Yana so ya ƙara zama, amma yana tuna dad ɗinsa ya yi masa warning, hakan ya sa ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya fito zuwa parking lot ya yi bankwana da masu aikin gadin har da cousin ɗin shi kafin ya tafi. Wayanda aka ba wa kwangilar kashe Mudassir kam suna kan hanya suna jiran ya ƙaraso. Wani daga cikinsu cewa yake ƙilan ba zuwa zai yi ba, don suna can tun ƙarfe 8 amma motar shi bai wuce ba, nan suka tuna yana kaiwa 11. Hanyar ta yi shiru, babu wasu mutane masu wucewa. Dama hanyar ba a cikin gari yake ba, balle a ce da akwai yawan masu wucewa. Hanya ce ɗaya da ya bi ta cikin unguwa da ke ɗauke da manyan gidaje. Suna tsaye a gefen motarsu mai kama da ɗaukan waya wato G5. Mudassir yana tuƙi a normal gudu. Saboda yanayin hasken da ke layin zai baka damar ka yi tafiyar ka cikin nutsuwa. Suna hango su uku suka taho, shi kansa yana jin wani iri suka taho daga ganin shi. Da da ya kalle su ya tunanin securities ne amma bai taɓa ganin security a wajen ba. Sai yake jin abin wani abu ne mummuna yake ƙoƙarin faruwa, hakan yasa ya kauda suna tsaida shi bai da niyyar tsayawa. Saboda ya san dangerous ɗin da yake faruwa a irin wannan zamanin. Suna ganin bai da niyyar tsayawa suka nufo shi da gudu da ƙafafuwansu. Ƙarawa motar shi gudu yayi kawai sai ya ji ƙarar bindiga. Abin da ya ji na gaba shine ya kasa control ɗin motarsa kuma sun harbi tayar motar, hakan ya sa motar ta fara tsalle bisa titi. Lokaci guda motar ta fita daga control ɗinsa. Ya san using safety belt yana da amfani but bai taɓa tsammanin cewa yana da amfani ba sai yau. Ya san yadda motar ta dinga tsalle bisa iska, inda bai saka belt ba, da tuni wuyan shi zai karye ko ƙugunsa. Yana jin wani irin raɗaɗin zafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Daddy ya faɗa da ƙarfi lokacin da motar ta ci gaba da wuntsulawa cikin iska. Ba zai iya tuna yanayin wuntsula da motar tashi ta dinga wurgawa ba. Ƙafafuwan shi gaba ɗaya ciwo suke masa, yana jin kamar babu ƙafar ma a jikinsa. Harbi ɗaya ne ya ji ya sauka a ƙirjinsa, wanda aka ba wa kwangilar kashe shi yana kallonsa, yana kusa da shi, yana kuma kallon yadda motar take juyawa. Wa ya ce ka harbi motar? In ji ɗaya daga ciki yake faɗa wa wanda ya harban. Ba ka ganin zai kubce mana? Wanda ya harban ya faɗa idanuwan shi kan motar da ke faman juyawa. Yana ƙirga yanayin motar da take juyawa. Motar ta tsaya, tayanta sun kasance a sama.
Ai ya mutu kawai, ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Sai mun tabbatar, wanda ke riƙe da bindigar ya faɗa. Mudassir yana cikin tsananin ciwo. Bai san yaya ciwon zai kasance ba saboda ya san waɗanda suka harbe shi sun zo ne kawai don su kashe shi. Yana jin wani irin ciwo da yake damunsa, ya ji kamar kansa ba a jikinsa yake ba. Jini ne yake ta kwaranya daga kunnen shi, hancinsa, ta ko'ina. Ba zai iya ɗaga ko da ɗan yatsansa ba. Wani irin nishi ya saki, hannun shi na rawa ya ƙoƙarin kwance seat belt ɗin. Da ƙyar ya samu ya kwance belt ɗin saboda yadda wuyan shi duk ya yi wani iri. Yana buɗe ya faɗi cikin motar. Ɗayan hannun shi na rawa ya saka handle ɗin motar ya buɗe. Suna zuwa kusa da shi suka ga ya buɗe motar. Bai mutu ba, in ji wanda ke riƙe da bindigar ya sauri don ya ƙarasa inda Mudassir ke ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. Yana zuwa daidai lokacin da Mudassir ya fiddo kanshi daga cikin motar. Cikin wani irin yanayi da yake fidda numfashi da ƙyar, in ka ga yadda yake nishi sai ka rantse asma ce ke damunsa. Duk hancinsa jini ne, ga kansa duk ya yi rauni, yana jin zafi sosai a dukkanin jikinsa. Ya buɗe idanuwansa amma sai kasance baya gani sosai, komai duhu yake gani. Wanda ke riƙe da bindigar na zuwa wajen kanshi ya ɗora mishi bindiga bisa goshi. Yana son ya harbe shi. Jiki na rawa Mudassir ya ce, "Please, dan Allah, ko meye zan baka." Duk maganar da yake mishi a banza, kawai sai ya latsa bindigar. Mudassir yana jin amma babu damar ya ƙara yin magana. Da sauri guy ɗin ya sake latsa trigger bindigar ya ɗan ƙara empty ƙara. A fusace guy ɗin ya ɗaga ya kalli wanda ke bayan shi ya ce, "Wai bullet nawa ka saka cikin nan ne?" Ya faɗa a fusace. Mudassir yana jin su. Ji yake kawai rayuwarsa ta ƙare, wato ka ji mutum yana deliberating kan rayuwarka. A lokacin babu wanda ke faɗo mashi a rai sai dad ɗin shi da kuma Hajjo. "Please, zan ba ku linkin abin da aka ba ku ko nawa ne, please. Kada ku kashe ni," abin da yake ta faɗa kenan. Can su kuma suna can suna maganarsa, ba sa ma jin abin da yake faɗa. "Na saka bullet da yawa, ƙilan ba shi ba ne ka ɗauko. Ƙilan wani ne." Wanda ya tambaya ya mishi ya faɗa masa. "Oh, wannan bad market ne." Wanda ke riƙe da bindigar ya faɗa yana miƙa wa ɗaya daga cikinsu bindiga, ya jawo Mudassir ya yi daga cikin motar. Na ukun yana tsaye yana kallon Mudassir, da ganin face ɗin shi ka san ba ƙalau yake ba abin da ke faruwa. Ƙura wa Mudassir ido yayi, "Yanzu ya za mu yi da shi?" in ji wanda ya ba da bindigar. "Bari in dubo cikin motar, ƙila mu samu wata makami." Ɗayan ya faɗa. Mudassir na kwance ƙasa sai magana yake, na jin bakin shi ya bushe ga baki ɗaya, sannan yana jin zuciyarsa shi na bugawa. Akan maganganun da suke ya san kashe shi za su yi. "Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku sani kuma mutuwa za ku yi, please," ya faɗa cikin kuka yana roƙon su akan rayuwarsa. Yana tunanin dad ɗinsa da Hajjo. "Ka dalla rufa mana baki," in ji wanda ya harbi motar shi. Da gudu ɗayan ya dawo yana cewa, "Ba komai cikin motar wallahi." Hannuwan shi biyu wanda ya harbi motar ya kama ya fara jan shi ƙasa zuwa wajen motar su. Kawai niyyarsa ya kwantar da shi a tsakiyar titin sannan su hau mota su take shi. Mudassir na jin yadda fatar jiki suke wahala kan titi da yadda suke jin sa. Yana jin wani irin ciwo amma ya kasa ihu. Mutumin da kawai ke kira shi ne dad ɗinsa wanda aka ba wa ajiyar bindigar leƙawa ya cikin motar Mudassir da ke birkice a ƙasa yana fidda wayar shi don haska cikin motar. "Maye, mu tafi," wanda ke acting as ogansu ya faɗa wa mai leƙa cikin motar Mudassir. "Wallahi kuɗi na hango," ya faɗa yana flashing cikin motar Mudassir. Da sauri ya bending ya shiga cikin motar don kwantar kuɗin da wasu abubuwan da ke cikin motar. Wanda ke jan Mudassir kwantar da shi gaban motar shi yana kallon na cikin motar Mudassir na cewa, "Ka dalla taho mu tashe shi mu wuce," ya faɗa. "Ka taho mu take shi mu wuce," ya faɗa mishi da ƙarfi. Mudassir ya ji abin da ya ce, wato suna son su taka shi ne da mota. Kuka ya fara yi yana ji suka buɗe mota suka shiga aka tada motar. "Wallahi na bar wajen nan sai dai ka taho gida da kanka." Wanda ke cikin motar ya fidda kanshi ta cikin window yana wanda ke cikin motar Mudassir magana don ya fito su taho su tafi. Lokaci guda suka ji wani irin ƙara kamar an buga bam, motar Mudassir ne ya kama da wuta. Cikin motar suka yi suna fitowa. Saboda ɗayansu yana cikin motar, ƙafa Mudassir ya ji alamar suna guduwa suna cewa, "Maye Ishak, maye," suke ta faɗa a suna kallon motar na ci da wuta. Mudassir fara rolling yayi kawai sai ya ji ya faɗa cikin wata kwalbati da ke gefen titi, kanshi ya buga cikin wajen ya saki ƙara. Jini ne ya fara zubowa. Yana jin wani irin abu yana yawo a cikin jikinsa, bai san inda yake ba, but ya san cikin kwata ne. Wanda ke tsaye nesa da motar suna kallon ɗan uwansu na ci da wuta, hannu suka ɗora a kai suka hangi hasken wata mota.
Da gudu suka yi cikin motar, sai suka ga babu Mudassir wajen. Nishinsa da ke tashi sa suka gano yana cikin wannan kwatar. Da sauri suka jawo shi suka wulla socket body ɗin shi da suka bar wajen da gudu. Mai motar da ke tahowa yana ganin motar na ci da wuta ya ki tsayawa, amma sai ya kira 'yan sanda ya faɗa musu ya ga mota yana ci da wuta. Cikin matsiyacin gudu wanda ke tuƙi G5 ɗin da ke tuƙi yana hawaye, wato abokin aikinsu is dead. Abin kamar a mafarki. Mudassir na kwance cikin motar baya numfashi. Wanda ya harbi motar shi ne ya dawo inda yake kwance ya fara harbin Mudassir a ciki yana cewa, "Saboda kai abokinmu ya mutu, saboda kai abokinmu ya tafi." Ya dinga faɗa yana harbin Mudassir a ciki. Kan shi ya riƙe ya dinga bugawa ga ƙasar motar, kasancewar irin G5 ɗin nan ne da ake ɗaukan kaya babu kujeru bayan motar. Tunda Mudassir na nishi har ya zo ya daina ko motsawa, sai dai wanda ke tuƙin yana gudu sosai. Da ka gan shi ka san yana cikin tashin hankali, idanuwanshi duk waje. Jikinsa sai rawa kawai yake, wanda ke dukan Mudassir bai daina ba. Duk da ya ga baya motsi, da ya harbe shi a ciki sai jini ya fito mishi ta baki. Sai da ya ɗaga hannun shi ya ga babu alamar rai tare da shi, amma still bai daina dukan shi ba. Duk joints ɗin shi ya dinga bi yana takawa. Wanda ke tuƙi ne ya juyo ya ce, "Ya isa mana haka," ya faɗa cikin ihu. "Bai isa ba, ba ka ganin saboda shi maye ya mutu?" Wanda ke dukan Mudassir ya faɗa shi ma cikin ihu. "Ba shi ne ba da laifi ba. Alhakin shi ne wallahi, mu ajiye shi kafin ya makaro mana," wanda ke tuƙin ya faɗa cikin tashin hankali. "Bayan maye ya mutu ta sanadiyarsa, sai na babu rai a jikin shi zan ƙyale shi," ya faɗa yana cigaba da dukansa. Ya fi minti 20 yana dukan Mudassir sannan ya koma ya zauna. Duk bayan motar su jini ne, jini na fita daga boot ɗin boot, hancinsu da kuma bakin Mudassir. Sannan wanda ke tuƙi kallon hannun wanda ya gama dukan Mudassir ya ga duk jini ne a hannunsa. "Yanzu ina za mu ajiye shi?" Wanda ke tuƙin motar ya faɗa wanda ke zaune gefen yana nishi. "Duk inda ya dace," ya amsa mishi a taƙaice. Tuƙi ya ci gaba da yi na wajen awa ɗaya ya fita daga Kano, yana zuwa wata hanyar ƙauye suka tsaya suka wurgar da jikin Mudassir wajen kusa da bakin titin cikin motar, suka koma suka bar wajen.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.